Kallo, ga mu tare da Bahagon Autan Mamman. A yanzu haka ya shigo Maraban Nyanya inda zai fafata dambe tsakaninsa da Bahagon Ali Kawoje. Wasu suna cewa Bahagon Autan Mamman ba zai shigo, to amma ga Bahagon Autan Mamman yanzu ya shigo Maraban Nyanya a wannan dare. Bahagon Autan Mamman, barkanka da shigowa Maraban Nyanya. Dan daga murya, Bahago. To Bahago, ga shi ka shigo Maraba domin fafata dambe tsakaninka da Bahagon Ali Kawoje. Ya kake kallon wannan dambe da za ku fafata da Bahagon Ali Kawoje?
Wasan shi komi na Allah ne, ko ba gaskiya ba? Kawai dai in ce Allah ya ba mai rabo sa, Allah ya sa kuma a yi lafiya a tashi lafiya.
Bahago, da mutane suna cewa ba za ka shigo ba, gashi kuma Allah ya shigo wanka.
To Allah ne dama ya kaddara yana shigo ɗin. Na san komi na Allah ne, ko ba gaskiya ba? Allah ya sai kai abu sai kai.
Gaskiya ne.
Sai na za ta kai abu yayin da rabbu samawati da ikon sa.
Gaskiya ne. Bahago.
Ko a yi lafiya a tashi.
Bahago, a wannan dambe da kuka fafata da Bahagon Ali Kawoje, ya kake kallon damban? Kana gani a turmino za a yi damban da yi ta ƙare, kai Bahago ne, shi Bahago ne.
Allah masani wannan. Komi na Allah ne. Ni ya ba zan iya ƙayyade ma rabbu samawati ba, ni ga irin turmi. Allah dai kawai irin ne shi.
Amma dai akwai tabbacin zaka faranta wa jamawa rai?
To ana ce a ba, saboda kowa yana da kinin ana sa ran nan faranta mutane. To kuma muna da kinin haka. Allah kuma ba mai rabo sa'a.
To Bahago, wannan damba na naira 100,000 ne kusan da 50 ko? Kuma damba ne wanda jama'a suna sa ma ido da sauran masoya dai. Na san in Allah ya kama gobe Ladi, wanda ya daidai da 7 ga watan 1 shekara ta 2023, ga ka shigo Maraban Nyanya, kuma fatan alkhairi ga 'yan kallo a ƙarshe, Bahago.
To in ce Ubangiji da Allah muna roƙon yan uwa da amana su taya mu da addu'a. Ubangiji Allah ya sa mu muka shiga lafiya mu fita lafiya. Kuma yana ƙara godiya da masoyan mu sosai sosai.
To mun gode.